نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، a yau muna 30 ga watan Rabi'u Thani, ko kuma ya zama to Rabi'u Thani ya kare, an ga wata yalla. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, daidai da 25 ne ko ga watan 11 miladiya 2022. Wannan shi ne darasinmu na 13 a karatun littafin Ikhtisaru Ulumin Hadith na Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah. Idan ba manta ba, muna cikin dai babin da yake magana kan Alhassan. Za mu tashi kan matashiyar da aka yi ma cewa ƙaunar Tirmidhi hasanun sahih. Ƙara Ibn Salah yake cewa wa amma ƙaunar Tirmidhi, amma maganar al'imam Abu Isa at-Tirmidhi wanda yake faɗa bayan ya rawaito hadisi, ya ce hada hadithun hasanun sahih, wannan hadithi ne hasanun kyaukyawa, sahihun kuma ingantacce. Ibn Salah ya ce fa mushkil, wannan magana ce mai rikitarwa, magana ce mai rikitarwa wadda akwai matsala. Saboda idan ka kalli Alhassan a irin yadda muka yi ta'arifin shi a baya, kuma kaga as-sahih da irin yadda muka karanta ta'arifin shi a baya, zaka ga kamar an haɗa ababe biyu ne da ke cin karo da juna a wuri ɗaya. Kamar da yaranmu ka cewa da dogo ne gajere, ko kuma baki ne wari, kaga kamar an haɗa ne ababe biyu masu cin karo da juna. Saboda da hadisi ya zamanto sahihi, to ya zamanto me ya tsallaka gadar Alhassan. To kuma a dawo a ce hasanun hasan ne kuma sahihun a lokaci ɗaya, wanda musamman hasan ɗin akwai ligairihi akwai lizatihi, wanda lizatihi ɗin ya yi ƙarfi, shi ma sahihu akwai lizatihi akwai ligairihi. To kamar an haɗa ba biyu ne wanda suna cin karo da juna. To kuma shi Imamu Tirmidhi da kanshi bai hito ƙarar ba ya ce idan na ce hasanun sahihun ga abin da nake nufi. To wannan sai ya baiwa malamai ƙofa ta mai ijtihadi a karanta Jami'ar Tirmidhi, a yi tatabbu'in maganganun da Tirmidhi ya yi, a auna su, a yi ƙoƙarin hararo a gane me yake nufi da wannan magana. Shi yasa ma ne ce li annal jama'a bainahuma, saboda haɗawa tsakanin hasanun sahihun fi hadithin wahidin, a cikin hadisi guda ɗaya, kal muta'azzir, kamar abin da ba zai yi ba. At-ta'azzur shi da rishin yiwuwa. Faminhum man qala, to daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce abinda yake nufi da hasanun sahihun zalika, yana gayin wannan ne bi'tibari isnadaini, lura ne da isnadi guda biyu, isnadin ɗaya hasan, isnadin ɗaya kuma sahih. Waɗannan malaman abinda fahimtar su take nufi kenan, suka ce in gaji Tirmidhi ya ce hada hadithun hasanun sahih, wato hasanun bi'tibari isnad Wa sahihun bi'tibari isnadin akhar. Hasan ne in mun kalli ɗaya daga cikin isnadan shi, in kuma mun kalli ɗaya daga cikin isnadan kuma sahihi ne, sai zama kamar ya zo da hanya biyu, isnadi biyu, ɗaya isnadi hasan ne, ɗaya isnadi kuma sahihi. Kenan kamar dai yana da cewa ne hadha hadithun hasanun wa sahihun, hasan ne kuma sahihi ne, saboda ya zo da hanya biyu, ɗaya sahihi ya ɗaya hasan. Qultu, sai Ibn Kathir ya ce wa hadha yarudduhu annahu yaqulu fi ba'd al-ahadith hadha hadithun hasanun sahihun gharibun la na'rifu illa min hadha al-wajh. Imam Tirmidhi, Imam Ibn Kathir ya kawo iradi, ya koro wani abin da zai rusa waccan magana. Ibn Kathir ya ce idan kuka ce inda ya ce hasanun sahih, kuka ce kun gano yana nuhin hadisin yana da isnadi guda biyu, ɗaya isnadan sahihi, ɗaya isnadin kuma hasan. To yaya za ku yi da inda kuma Tirmidhi yake cewa hadha hadithun hasan, wannan hadisi ne hasan, sahihun, sahihi ne kuma, gharibun, bako kuma, la na'rifu illa min hadha alwajh, ba mu san shi ta hanyar wani isnadi ba sai wannan kawai. Kuma kun ce biyu ne, to wani wurin kuma sai ya ce hasan ne sahih kuma la na'rifu illa min hadha alwajh. Shi yasa yake cewa wa hadha yaruddu, wannan fahimtar ta waɗancan malamai yakan yi martanin ta, yi watsi da ita, annahu yaqulu, kasanto shi Tirmidhi yana faɗa ya ce fi ba'd al-ahadith, a waɗansu hadisan sai ce hadha hadithun hasanun sahihun gharibun la na'rifuhu illa min hadha al-wajh. An fahimci wannan? Kenan kaga a gini kan maganar Ibnu Kathir, wannan maganar ba ta tsira ba. An fahimta? Wa minhum man yaqulu, daga cikin malaman akwai waɗanda suke cewa huwa hasanun bi'tibari al-matn. Suka ce in Tirmizi ya ce hasanun sahih, to ita kalmar al-hasanu din abin da take nuhi, ha, hasanun bi'tibari al-matni, in ka kalli matanin hadisi to hasan ne. In kuma isnadin zaka kallo, sahihun bi'tibari isnad, in isnadin zaka kallo to sahihi ne. Kenan dama hadisi ɓangare nawa gare? Biyu. Akwai matanin hadisi, akwai isnadin hadisi. In ka kalli matanin to hasan ne, isnadin kuma sahihi ne. To shi ne suka ce sai Tirmidhi ya haɗa su, in isnadin ya birge shi kuma matanin ya birge shi, isnadin ya inganta, sai ya ce to matanin hasan ne, isnadin kuma sahihi ne. An fahimci wannan? Ibn Kathir ya ce wa fi hadha nazarun aidan, amma wannan maganar akwai abun dubi a ciki, bata tsira ba. Me yasa bata tsira ba? Yace fa innahu yaqulu zalika, Tirmidhi yakan faɗi wannan maganar ta hasanun sahihun fi ahadith marwiyatin fi sifati jahannama. Zaka ji ya ka hadisan da kitab abwab jahannam, littafin da yake bayani da abwab kan jahannam, sifofin jahannama, ya ce zaka ji yana ga irin wannan akan su. Hadisi ne ya zo yana bayani kan jahannama da zafin wuta da azaba da bala'in da ke ciki, sai ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. To a matanin in ka kalla labarin da ke ciki baka jin daɗin shi. An fahimta? Ba irin labari wanda zaka ji me kamar ana maka albishiri ba, labari na hirgitarwa. To sai Ibn Kathir na ganin cewa to labari mai hirgitarwa ya za a siffanta matanin shi da cewa hasan ne? A wannan fahimtar Ibn Kathir ce, shi ya kai fahimta. Wanda ta wani ɓangaren wani zai iya cewa ana iya siffanta saboda mai wahayi ne, matsayin shi na wahayin ake kallo, shi yasa aka ce mai hasan, ba abin da ya kumsa na azabar ba. Da haka Ibn Kathir yake cewa tun da yana gayin wannan a babin sifa da jahannama wa fil hududi wal qisas, da kuma babin abin da ya shafi haddi. Idan aka ce hudud jami'i ne na alhaddu, shi da abin da in shari'a ta yi a ce ai mutum bulala ko a yanke mai hannu, kamar misali sata a ce a yanke hannu, shan giya a ce a yi bulala, ƙazahi a ce a yi bulala.
Zina a yi bulala ga wanda bai yi aure ba, in bayan aure ne ma a yi rajimu. To za ga irin waɗannan hadisan a babukan su ma Tirmidhi zai cewa akan wani hadisin hasanun sahihun. Wal qisas, da kuma hadisan da suke bayanin qisasi, wanda ya kashe a kashe shi, ka sare ma wani hannu a sare, ka cire ma wani haƙori a cire, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da wannan. To kenan ga duk waɗannan da maganganu guda biyu Ibn Kathir rahimahullah ya tunkuɗe su. Ibnu Hajar al-Asqalani shi yadda yi ya ɗauko waccan magana ta farko ta cewa me in ya ce hasanun sahih, to fa bi'tibari isnadai ne, lura da isnadi guda biyu, ɗaya isnadin sahihi, ɗaya isnadi kuma hasan. Sai Ibn Hajar ya ɗauki wannan magana. To ai Ibn Kathir kuma ya ce akwai matsala, tunda akwai hadisin da zai ce ma hasanun sahihun, sai ce kuma garib la na'rifu illa min hadha alwajh. To dan magance wannan matsalar sai Ibn Hajar ya ce kenan abubuwan guda biyu ne, ko dai hadisin yana da isnadi guda biyu, ɗaya hasan ne, ɗaya sahihi. In ka zabu daga kama Ibn Hajar magana wannan Tirmidhi da yake cewa to ai ya ce hasanun sahihun gharibun la na'rifu illa min hadha alwajh, in ka irin wannan sai ce to nan kuma tunda isnadi ɗaya ne, to a cikin isnadin ne akwai wani mutumin da mutaraddadun fi. In isnadi ne guda ɗaya, to cikin isnadin ne akwai wani maruwaici wanda shi wannan maruwaicin mai hukunta hadisin na da kai da komowa a kan shi, matsayin shi da matsayin hadisi hasan ne ko matsayin shi da matsayin hadisi sahihi ne. Idan sai ya ce hadha hadisun hasanun sahih, kenan sai ya zama to ma'anar shi ne hasanun aw sahihun, ko dai hasan ne ko kuma sahihi ne. Shi yasa yake cewa a cikin an-nukhba, fa in jumi'a, idan aka hada kalmar al-hasan da kalmar as-sahih, falitaraddudi fi an-naqil haythu at-tafarrud. Shi maruwaicin shi ne akwai taraddudi, kai da komowa game da sha'anin shi. In ka bincika kaga isnadi ne guda ɗaya, to falit taraddudi fi an-naqil haythu at-tafarrud, ay haythu anna al-haditha, haythu inna al-haditha marwiyun bi tariqin wahid. In an rawaito shi da isnadi guda ne, kamar inda zai ce hadha hadithun hasanun sahihun gharibun la na'rifu illa min hadha al-wajh, sai ka ce nan abin da yake nuhi da shi a cikin isnadin ne akwai wani maruwaicin da ana da kai da komowa a kan shi, shin riwayar shi hukuncin sahihi za a bata ko hukuncin hasan za a bata? Wa illa, in kuma ka bincika ka samu hadisin yana da hanya biyu, to fa bi i'tibari isnadaini. Kenan Tirmidhi ya lura da isnadin ne guda biyu, ɗaya isnadin hasan, ɗaya isnadin kuma sahihu. Shi Ibnu Hajar haka ya haɗa maganganu. An fahimci maganar Ibnu Hajar? Yawwa. To amma ku tsaya ku ji shi Ibn Kathir abin da ya ce. Ya ce wallazi yadhharu li, amma ni abin da yake bayyana gare ni, abin da Tirmidhi yake nuhi da hasanun sahih, annahu, cewa shi Tirmidhi din yusharribu al-hukma bis-sihha, yana cakuɗa, yana garwaya, shine sharraba, wa ushriba fi qulubihim al-ijl. To yana hada, yana garwaya hukunci ne bisihhati, na inganci, alal hukmi bil husni, ya hada shi, ya garwaya shi, ya cakuɗa shi da hukunci na kyawu. Wato shi hadisin kenan, shi Tirmidhi yana garwaya ma hadisin ne hukunci na inganci akan hukunci na kyau, kama yusharribu alhasana bisihha, kamar yadda yake garwaya alhasanu da inganci. Kuma kamar yana so ya ce in Tirmidhi ya ce hadisi hasan sahih, wani mataki ne ya kawo na tsakiya, manzila fi manzilatai, manzilatun bai na manzilatai. Muna da matsayi na alhasan, Muna da matsayi na as-sahih. To a tsakiyarsu akwai hasanun sahih. Hasanun sahih ɗin nan ya ɗan shawo sahihi ne kaɗan, ya ɗan shawo hasanu, su ne aka haɗa mai, sai ya samu wani matsayi na tsakiya wanda shi ba za ka ce mai sahihi kai tsaye ba, ba za ka ce mai hasan ba kai tsaye. Kenan gini akan haka, idan aka ce ma hadisi hasanun sahih, ya ɗara hasan, amma bai kai sahihi ba. An fahimci wannan? Shi ne abin da Ibn Kathir yake faɗa ne, cewa wallazi yadhharu li, abin da yake bayyana gare ni, annahu yusharribu al-hukma bis-sihha, yana hada hukunci ne da inganci, ala al-hukmi bil husni, akan hukunci da kyau, kama yusharribu, kama yadda yake hada al-hasan al-husna bis-sihha, da kyau. Kidan sai zama to me ya aje shi tsakiya ne. Kamar Tirmidhi da ya kalli hadisin ya ga cewa shi dai wannan hadisi ya tsallaka ka ce mai hasan, da haka za ka ce mai hasan kai shiru ba, amma kuma bai kai ba sahihi. To bara a ɗan nemo mai ɓangare rabi hasan rabi sahihi, sai a haɗa mai, sai zama to ya tsallaka Alhassan amma bai kai sahihi ba. An fahimci wannan? Shi hazaku ya ce fa'ala hadha, to gini kan wannan bayanin namun shi Ibn Kasir, yakunu ma yaqulu fihi, abin da Tirmidhi yake faɗa game da shi ya ce hasanun sahih, zai kasance a'la rutbatan indahu min al-hasan, matakin shi da matsayin shi yayi matsayin al-hasan, sai dai kuma wa duna sahihi, bai kai sahihi ba. Wa yakunu hukmuhu ala al-hadith bi sihhati al-mahdati, sai ya zamanto hukmu shi Tirmidhi, hukuncin da zai ma hadisi a littafin shi, bi sihhati al-mahdha, da tsantsar inganci kawai. Ash-shay'ul mahdu shine al-khalis alladhi lam yukhalituhu ghayruhu, abin da baka cakuɗa shi ba shine al-mahdu, wato inganci tataccen shi kadai. In Tirmidhi ya ma hadisi hukunci da shi, aqwa, to zai yi ƙarfi, min hukmihi, sama da hukuncin da ya ma hadisi, min hukmihi alaihi bisiha, sama da hukuncin da zai ma hadisi da inganci ma'al husni, tare da kyau. Kenan sai ya zamanto in ya baiwa hadisi ya ce hadha hadisun sahihun, to wannan hukuncin a wajen Tirmidhi ya yi ƙarfi sama da ya haɗa ma hadisin hasan da sahih, saboda in ya mai hasan da sahih to bai kai sahihi ba, amma ya tsallaka hasan. Kenan wanda aka ce ma sahihun yana sama da wanda aka ce ma hasanun sahih. Wannan shi ne abin da shi Tirmidhi ya faɗa. Wannan maganar tun lokacin da malaman musulun suka fara tattauna ta har a yau ba wanda zai iya warware mai ta. Me yasa? Saboda ta ginu ne kan ijtihadi. Yanzu kun ga shi Ibn Kathir ya ka duk waɗannan maganganu ya rusa, ya zo ya tashi. To tashi maganar ma wani su malamai su karɓe ta ba. Ibn Hajar shi ma ya yi tashi. In kuka karanta a nan a taliki za ku ga ya sa lamba 1, ya ce mai raddahu al-Iraqi fi sharhi. Shi Imam al-Iraqi ha raddahu, ya yi martanin wannan magana ta Ibn Kathir a sharhin da ya mami, a sharhin da ya ma Ulumul Hadith. An fahimci wannan? Faƙala, sai ya ce wallazi ya zaharu lahu, wallazi zahara lahu tahakkumun la dalila alayhi. Kawai tahakkumi ne, kamar ka ce ƙarhin hali ne kawai wanda ba dalili a kai. Ya ce huwa ba'idun min fahmi ma'ana kalamin Tirmidhi, nesa ma yake sam a wajen fahimtar maganar Tirmidhi, ka hararo wannan abu ne mai nisa. To kaga daman ilimi haka yake, wani zai zo ya ƙure binciken shi, ka zo kai kace-kace da binciken ka ta ka ko, to wani gobe zai duro mana haka, sai shi ma abin da ya na wani ɗin ma ya hina shi. An fahimci wannan? Wanda kaga ilimi bai zama ilimi na hakika sai ya zamanto malami yana da hurriya, yana da ‘yanci.
Na kada a kafe mai alƙalamin shi. Wannan yana daga cikin gwagwarmai da Sheikhul Islam suka yi. Ibn Taymiyyah lokacin da ya bayyana ɗin nan, malamai kwakwalen sun daskare, an daskara komai. Kawai littafin hadisi ma karanta ne kake bin babin tabarruk, kawai a karanta ne za a samu albarka. Amma kwakwalwarka, kwakwalen malaman sun mutu, jumudi, daskararrun kwakwale ne. Muhammad Nasiruddin Albani abin da isko kenan, ya isko ga littafin hadisi ana karanta, za ka ji an zo malami ɗaya a ce mai al-muhaddith, al-faqihu, al-kaza al-kaza, yana da ijazat bila adad, amma an ka bashi hadisi bai ce masa sahihi ne ko da'ifi. Zai zo yana karantar da fiqhu, abin da yake karanta a fiqhu ya hardace hadisi a Bukhari wanda ya ci karo da shi, amma ba zai iya cewa wannan maganar ba ta inganta ba saboda ta ci karo da hadisi. Sai ya ce shi hadisin ko dai mansuhi ne an shaye shi, ko akwai dai yadda aka yi, ai shi mai wannan littafin fiqh ya yi sana hadisi. To ka ƙwaƙwalwa ta mutu kenan, babu tajdidi, babu canji, babu mizajo, ha, ba bincike. Haka ne ake a daskare. In ma an zo karatu littafin hadisi a ce to ana karanta ne kawai min babin tabarruk don samun albarkar sunna. Har ja maka kunne yake, ka ganka a hirɗinka da littafin hadisi. Akwai malamin da ya zaunar da ni, nasiha ce yake, ina farkon karatu gurin shi, ce ka ga tauhidi, ce na ga kana da tsokane tsokane ka karanto na ka ga ilimin tauhidi a hirɗinka, ya ce in kai zurfi ciki ɓacewa kake. Kuma na fahimce shi saboda me? Shi abin da ya fahimta da ilimin tauhidi shi ne ilmul kalam. Su ilmul kalam ne suka ɗauka shi ne zuriya. Ya ga cewa da ya zurfi a tauhidi, galibi za ga malaman zauren nan suke ɗauka ilmul kalam. Wanda za ka sun zo suna karantawa a muƙaddimar su halul masail da sauransu, alwujudu, albaqa'u, alqidam, al-ishrun, alwajibat, shi ne suka sani. To in ka koma ma rukunnan ilmul kalam kaf ɗinsu, ko da wanda a mutuwa ya zo rudewa, ko wanda tun yana da rai ya rude. Yanzu diba Gazali, al-Imam Gazali, in aka zo ana ba da misali mutane suka yi kowa ƙwaƙwalwa da hankali da wayo a duniya, yana cikinsu. Amma sai gashi dab da kayan ya mutu sai gashi ya rude. Ka dubi su wannan Shahrastani, duk da suka zo mutuwa haka suka yi ta yi. Sauransu Allah ya shirya da suka dawo, suka gyara, suka tuba, suka barranta. Har ka ji mutu yana cewa kai ya kwammaci a ce ya mutu da aƙidar tsohin garinsu, ta yi mai sauƙi. Yanzu ka samu tsohuwa a garinku, ita kawai abin da ta sani shi ne ta san arkanul Islami, ta san arkanul imani, ta san hadisi, ta san ƙur'ani, duk abin da aka karanta ta yi imani shi ke. Amma ya ka ce istawa, to a ce istaula. Me yasa aka ce istaula? Saboda yan ce istawa zai ba da ma'anar kaza, in ya ba da ma'anar kaza ma'anar za ta zama kaza, to ya yan ce kaza to ya zama kaza, in ya za kaza din to kayi ridda, to kaga dole ka shiga hayaniya. Wa illa in ka karanta tarihin sahabbai da tarihin tabi'ai da tarihin tabi'ut tabi'i, su da suke akan Qur'ani da sunna suka rayu, baka taba ji ba cewa wani sahabi ya zo mutuwa ya rude ko su ɗaya. Kai ba wai lokacin sahabbai ba, a yanzu ma da muke rayuwa baka taba ji ba malamin sunna, malamin hadisi a ce ya zo mutuwa ya rude, ya ce shi wallahi bai sani ba ma Bukharin ne gaskiya ko kuma Ƙur'anin ne gaskiya, ya rude. Ba ka samun wannan saboda sun ginu ne akan me? Akan waye. Amma ga ka ginu kan falsafa, kan mantiki, kan ilmul kalami, to wallahi ba mamaki ka yanka mutu zaka rude. In ka ci sa'a ka rude ka dawo kenan. In kuma aka yi rashin sa'a haka din zaka shi, sai dai ka isko sakamakon da ka cancanta a can. To a nan shi yasa malaman sunna za ka ba su yarda da jumudi, kafewa a wuri guda, a ce tun da wani ya riga ya magana shi kenan. A in dai magana ce wadda ijtihadi na shiga ciki, kowa in dai za ka yi magana da ilimi da adalci da ladabi, to kawai ka yi magana. Wannan su ne ake buƙata. Kar ka yi magana da jahilci, sannan kar ka yi magana da zalunci.
Dan akwai wanda yana da ilimi amma kuma yana da zalunci. To dole sai an hada da ilimi, sai an hada da adalci, sannan kuma da ladabi. Musamman idan malamin sunna ne, kamar yadda muka sha gani, akwai bambanci tsakanin mu'amala da malamin sunna lokacin da ya kuskure da wannan dan bid'a ne, ba ɗaya ba ne. An fahimci wannan? Sai malam ya ci gaba da cewa wa qala shaykhu Muhammad Abdurrazzaq Hamza.
Kafin nan
Eh, wa talikin ne nake karanta.
akwai aqulu limadha la yaqbalu qawluhu.
Ha?
Akwai wani abu, akwai istifhami kafin nan.
رده العراقي في شرحه فقال: والذي ظهر له تحكم لا دليل عليه، وهو بعيد من فهم معنى كلام الترمذي، والله أعلم.
Bayan nan akwai aqulu limadha la yaqbalu qawluhu tasahu wal mas'alatu fi asliha ijtihadiyya.
Magana suka a cikin ku akwai wanda yake karanta wannan? Tayyib, la yadur, tunda da cikin ta'liqi ne. Daga baya Sheikh Abdul, abin da nake so isa gare shi ne maganar Sheikh Muhammad Abdulrazak Hamza. Wannan ya daga cikin manya-manyan malamai masu tahqiqi da sauransu. Sananne ne a wajen malamai. Sananne ne a wajen malamai. Shi kuma abun da ya faɗa game da wannan maganar Tirmidhi, ya ce maganar nan ta Tirmidhi kwatankwacin irin abin da Imamu Maliku ke gani ne. Imamu Malik in ya rawaito, za ku ji ya ce wallazi zahara anna al-hasan fi nazar at-Tirmidhi a'ammu min as-sahih, fayujami'uhu ma'ahu wa yanfaridu anhu, wa annahu fi ma'na al-maqbul al-ma'mul bihi alladhi yaqulu Malik fi mithlihi wa alayhi al-'amalu bi baladina, wa ma kana sahihan wa lam yu'mal bihi li sababin min al-asbab yusammihi at-Tirmidhi sahihan faqat, wa huwa ma yarwihi Malik fi al-Muwatta wa yaqulu aqibahu wa laysa alayhi al-'amalu. Yace in ka tsaya kana su shi Muhammad Abdurrazzaq Hamza ya ce abin da yake bayyana, kalmar al-hasanu a wajen Tirmidhi ta fi hwaɗi sama da kalmar sahihi a wajen shi. To tun da ita kalmar al-hasanu ta fi hwaɗi, wani lokaci zai iya haɗa ta da sahihi, sahihi na shiga cikinta, wani lokaci kuma yakan raba ta daban da sahihi. Ya ce a taƙaice ma'anar maganar alhassanu a wajen Tirmidhi daidai take da kace al-ma'mulu bihi, hadisin da malamai sun karɓe shi, bayan karɓa kuma sun yi aiki da shi. Kamar yadda za ka ga al'imamu Malik a cikin Muwatta in ya kawo hadisi sai ya ce wa alaihi al'amalu bi baladina, a nan garin namu Madina kenan, hadisin nan akan shi malamai suke suna aiki da shi. To in Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahih, ta ɓangaren inganci ya inganta, kuma hasanun lil amali bihi, ya kyautata wajen aiki, wato malamai suna aiki da shi. Amma idan hadisi ya inganta amma aikin malamai ba a kan shi yake ba, to sai ce sahihun kawai. Kamar yadda za ga Maliku ya ka hadisi a Muwatta ya ce wa laysa alaihi al'amalu, ba a kan shi aikin malamai suke ba. An fahimci wannan? Kun san ai sunnar Annabi ta yaɗu da yawa alaihi salatu wassalam. To Imam Malik yana da wata ka'ida wadda duk mazhabobi Imam Malik kawai ke da ita, shine amalu ahli Madina. Wani malami hannun littafi ya rubuta mujalladi guda akan amalu ahli Madina. Imam Malik abin da yake lura, Madina Annabi nan ya rayu alaihi salatu wassalam, nan Abubakar ya rayu, nan Umar ya rayu, duk khalifancin nan suka yi shi, Abubakar, Umar da Abubakar da Umar da Uthman, duk a nan suke, kuma sahabbai mafi yawa a nan suke. To idan ya rawaito hadisi, ko da hadisin ya inganta, in ya ga mutanen Madina akasin shi suke, sai su ce ya inganta amma babu aikin malamai a kan shi. In kuma ya rawaito hadisi ya inganta ɗin kuma malamai na aiki da shi, sai ya ce ya inganta kuma wa alaihi al'amalu. An fahimta? Wanda wannan ka'idar Imam Malik yana kawo hujja da ita sosai.
Amma wasu malamai ba su karɓar ta, wasu malamai abin da suke kallo kawai shine hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Tunda hadisi zai tabbata daga Annabi alaihi salatu wasallam, amma bai shahara ba sosai a Madina. Ya zamanto wani sahabi ne ya shi shi daga Annabi alaihi salatu wasallam. Sahabin kuma daga baya ya yi balaguro ya koma wani gari. Can a garin ya ga hadisin ya yada, mutane sun yi aiki da shi, amma mutanen Madina ba su san hadisin ba. Haka ne ko ba haka ba? Tana iya yiwuwa. Ai shi da kashi Imam Malik, lokacin da Abu Ja'far, kamar yadda ya gabata gare mu, Al-Mansur ya nemi cewa a mai da littafin shi ya zama to kamar constitution wanda shi ne malamai ke koma zuwa gare shi, ya ce a'a. Ya ce hadisai annabi sun yaɗu da yawa, ba dukkan hadisai muka shi ba. To shi Muhammad Abdulrazak Hamza ya ce to maganar Tirmidhi ya ce hasanun sahihun daidai take da wannan, ba ta da bambanci. Shi ma Suyuti, kun san Suyuti yana daga cikin malaman da suke da jur'a, an fahimta, kamar Suyuti bai da tsoro, kuma za ka gan shi har marhalatul ijtihad ma ya da'awa, ya ce shi ya kai matsayin mujtahidi ba, da an yi tarjima da shi kai irin waɗannan matsaloli, an fahimta. To yake cewa a Alfiya ya ce wa qad badali fihi ma'ana yani lam yujada li ahli hadha ash-shan. Yace shi ma ya hararo waɗansu ma'anoni guda biyu wanda kayin shi ba wanda ya taɓa hararo su. Shi ma da tashi fahimtar da ya fahimta game da mai magana ta al-Imam Tirmidhi. Nan Muhammad Abdurrazzaq Hamza shi bayan ya gai wannan fahimtar, a ƙarshe za ku ga ya ce hadha alladhi yadhharu qad istafadnahu min mudhakarati ba'd shuyukhina wa mujalasatihi. Yace mudhakara da tattaunawa da muraja'a da zama da suke da malamansu, a cikin wannan fahimtar ta bayyana a gare su. To amma shi kaga me Suyuti wanda ya gabace shi, Suyuti shi cewa yayi ya fahimci ma'ana guda biyu. Yace ai hasanun li dhatihi sahihun li ghairihi. Yace in ya ce hasanun sahih, yana nuna hasanun li dhatihi sahihun li ghairihi. Haka ne yake ne kenan. Yace hada hadisun hasanun sahih, in ka kalli isnadin hasanun ne, in ka kalli hadisin hasanun ne li dhatihi, isnadin shi kenan hasanun li dhatihi. To kuma in ka hada shi da wannan sai zama to sahihun li ghairihi. An fahimta? Yace wannan ma'ana ta farko kenan. Yace aw hasanun ala alladhi bihi yuhad wa huwa asahhu ma hunaka qad wajad. Ko kuma ya zama to yana nuna hasanun a bisa kan ala alladhi yuhad, akan ta'rifin malamai. Wannan hadisin da Tirmidhi ya ce hasanun sahih, hasan ne a mataki na istilahi, amma kuma huwa asahhu ma hunaka, shine mafi ingancin abin da ya zo fil babi. An fahimci wannan? Ai ko shi mun karanta maganar Tirmidhi da ke cewa hadha asahhu shay'in fil bab. To sai shi Suyuti ya ce wani lokaci wannan ne yake bi hadisin nan hasan ne in za ka yi magana kan hasan da istilahin malaman hadisi. To amma kalmar sahihi da aka ƙara don a nuna maka cewa a wannan babi shi wannan hadisi shine asah. Kaga shi ma nan shi ijtihadi ne. Shi yasa waɗansu malamai da suka tattaro duk waɗannan nau'uka na fahimta suka ce khulasar dai, in Tirmidhi ya ce hasanun sahih, ya dai inganta hadisin. Mu kuma me ya sha muna kai? Hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Ya inganta, to shi kenan, a wuce wurin. An fahimci wannan? Kaga wannan zai nuna maka ne ilimi wani abu ne wanda yake mai hwaɗi kuma mai daɗin tattaunawa. Ba za ka yi mamaki misali a Sheikh Muqbil zai ce kujerar shi ta karatu, idan shugaban ƙasa ya ce su yi musanya, shi ya koma kan kujerar shugaba, shi kuma shugaba ya dawo kan kujerar shi, ya ce wallahi ba zai yarda ba. Saboda me? Ilimi yana da wani ɗanɗanon da in ka fara samun shi to ba abin da kake sha'awa kamar shi. To mu kuma yanzu kaskanci ya kai mu matakin da ba abin da muke sha'awa kamar kuɗi. A Allah shi kan Malam Albani Zaria ya ce kuɗi su ne mafi kaskancin ni'imar da Allah yake mutum. Kamar daga cikin ni'imomi mafi kaskanci shine mai kuɗi, saboda kowa na iya samun su. Mutumin ƙwarai na iya samun kuɗi, mutumin banza na iya samun kuɗi, za ka iya samun masu unhwani da mara unhwani, za ka iya shi daɗin su, duka komi zai iya faruwa.
Amma ilimi ko mutumin banza da shi, to sai in yayi da gaske ke samu su. Amma kuɗi ba, kawai za ka yi haɗuwa da wani zai ci ka tare shi ka ƙwace kuɗi, shi kenan, ba wata wahala. Ha zarumta ce kawai ake buƙata ne. Amma ilimi ba, ko mutumin banza yi shi sai da wahala. Kuma a dai al'umman nan babu abin da za ka yi da za ka birge sunanka ya dawwama kamar mai kamar ilimi, babu shi. Yanzu in ka ɗauko daga lokacin sahabbai zuwa yau, cire masu kuɗi daga cikin sahabbai ko tabi'ai, zano mai sunan mai kuɗi biyar a tarihi. A? Bai ji ba? Duk an manta su mala. Mai kuɗi biyar aka ce ka zano su a tarihi wanda ba cikin sahabbai ba. In cikin sahabbai za ka ce su Abubakar, su Abdurrahman ibn Auf, su wa, su Usman Ibn Affan, masu kuɗin ne kuma duk ma'ilmanta ne. Hatta su Ibn Mubarak, su Muslim da duk zaka kawo, masu kuɗin ne kuma ma'ilmanta ne. Amma wanda da tsantsar masu kuɗin ne ba su da haraka a ilimi, zano guda biyar daga lokacin Annabi zuwa yau, ka cire sahabbai da waɗannan malaman shahara, don an manta da su. Shi yasa ku lura, za ku ji malamai sukan ce kowane annabi a zamanin shi abin da ake takama da shi, to Allah zai ba shi mu'jiza mafi ƙarfin wannan abin da ake takama. Annabi Yusuf a zamanin shi ne ake tinkaho fassarar maholki. Sai ga shugaba ya maholki, inni ara sab'a baqarat kaza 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 kaza. Wayancan malaman duk suka taru suka yi fassara, duk suka buga gehe, ba su yi daidai ba. Da ya fassara maholkin da wannan, Allah ya ƙara ɗaukaka ne darajar shi. In ka ɗauki Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a zamanin shi mutane da suke tinkaho sihiri, mutum ya ce ya iya badu, ya iya surkulle, sai Allah ya bashi abin da ya sihiri kwari. Shi yasa lokacin da aka zo za a tattauna a yi munazara, suka jewa yaggonsu, ya jewa sandar shi, sai zama to ya ci galaba a kansu. Annabi Isa alaihi salatu wassalam a zamanin shi likitanci ne ke da ake bugun ƙirji da shi, zai iya maganin ciwon ido, zai iya maganin makauta, zai iya maganin kaza. Allah ya bashi wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta bi idnillah. To a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wannan al'umma abin tinkahon ta shine ilimi, shine ilimi. Shi yasa wahayi na farko da ya sabgo mi aka ce? Iqra. To duk wanda ya rayu a wannan al'umma cikin jahilci, to kai a cikin al'ummar ma kaskantacce ne. Wato abin da shine tinkawa baka same shi ba. Aya ta farko mi aka ce? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ayoyin nan guda biyar, kamar yadda muka yi tafsirin su a karatun suratu Al'alaq, ayoyin nan guda biyar kaf ɗinsu da ilimi da wasa'ilul ilm da turqu jam'ul ilm su ne suka yi bayani. Kuma a lokacin za ga mutane suna kuri da fasaha da iya magana da tsara zance, sai aka zo da Ƙur'ani. Ke da wani al'umma fakar ɗinta, darajarta da ɗaukakar da shi ne ilimi, ba kuɗi ba. To amma mu yanzu lalacewar mu ta kai da mai ilimi abin da yake kallo hatta ilimin shi ne kuɗi. Wannan kaskanci ne, wallahi kaskanci ne. A ce a matsayinka na mai ilimi wai abin da kake harare kawai shi ne kuɗi, wannan kaskanci ne. Wannan ne kai matakin da za ka in mutum yana ba da ilimi, in baka ba shi kuɗi sai ya hana ma ilimi. Amma magabata ba haka suke ba. An fahimta? Sannan yanzu duk yadda ka tara duniyar nan, yanzu ɗauki alhazan ƙauyen nan, saboda jahilci mutum lambar shi ma bai iya hiddowa cikin waya. Ce lamba ta to sa tara sa shida, ina ganin tana nan, rubuta Alhaji wani, zaka ga sunan komai bai san. Jahilci daƙiƙi ne na gaske, amma yana da kuɗin. Za ka zo ka yi mai yan dubaru da wayo ka juya kuɗin kai gaba. Haka ne ko ba haka ba? Ashe kuɗi zalla ba su ba ne ɗaukaka. Lalacewar ta kai inda ko filiyar mutum zai ɗauka, ko wata branch mutum zai ɗauka, ko wani fanni mutum yake so ya karanta, akan kalli wani fanni ne ya samu kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan hatta 'yan Arabiya, duk in kuka gama karatu a mataki na sanawiya, in kuka zo kuka zauna kuna tattaunawa, kowa ya ga in ya je jami'a ni zai karanta, sai kaga galibinsu a nan ƙasar sun yi son kulliyatu al-lugha wal adab.
Suka ce saboda 'yan luga sun yi kowa cin kuɗi a ƙasar nan. Ha? Na.
Na ƙarasa sanawiya ɗin. Zan jona. Sai aka kawo mun abin nan, ilmul hadith ko kuma Qur'ani. Sai na zaɓi Qur'ani, sai kuma ana mamakin ta yaya za a in kuma ina in yi abin nan, yin diploma na Qur'ani. Ga sauran subject dai, ga sauran daban-daban waɗanda za a samu kuɗi a kai. A ce kuma in ɗauki Qur'ani.
Suna ganin kamar hasara ce.
Ƙwarai kuwa.
Ya zaɓi Ƙur'ani a jami'a ko zai yi diploma, an ce ya ɗauki, ya ce Ƙur'ani, sai ana ganin, ah, to ya za ka yi karatun Ƙur'ani? Saboda me? Wai ganin su akwai wanda ya taɓa buɗe baki yake ce muna, in kun yi karatun Arabiya ce ƙololuwarku ku zan limammai a masallaci.
Wallahi haka nan kawai ake kallo, tabbas.
Ba haka suke gani ba?
Haka nan ne wannan ma.
Ƙololuwarku. A ƙasar nan akwai yanzu profesa ne a larabci. Yana karantarwa a jami'ar Islamiyya ta sa yake karantarwa. Akwai ɗan siyasar da ya taɓa ce mishi, ya ce aka ce min kai dokta ne. A unguwarsu ɗaya masallacin shi yake sallah. Ya ce aka ce min kai dokta ne, ya ce. Ya ce yanzu to kuma ƙololuwar matsayinka shi ne ka ba mu sallah. Shi ne yake wato, to ina zama doktan yake? To kaga shi ya ma fahimci ana zama dokta ko? To akwai uwanmu da ta taɓa ce mini, ina zuwa ina da ta ce, wai kai lahiya duk wata uku sai ka zo garin da? Na ce mata jaraba nake zuwa. Sai to jaraba ba ta ƙare, na ce mata a ga digirin da nake yi. Ta ce a musulunci ana wani licence, wani master ne. Wai mamaki take. Ta ce eh, ana yi. Ta ce ta tazara an karanta Qur'ani an sauka. Ai shi kenan. Saboda mutane ba su san kimar ilimi ba. Wallahi har a gidanku in ka taso kana karatun addini, a duk gidan kai kadai ne ake ganin kai ne abun tausayi. Ganin suke kai yo, kai yanzu wane?
Ni ma wannan ma, shi ma yaya na ga maka wannan da
Nafs, malam, akwai waɗansu su ba na son gaisuwa, akwai wanda mu makusantan mu sun gaya mana. Ganin suke kamar kawai wani kaskantacce ne, kuma wallahi alazim akwai cikin wanda suka gaya maka wannan maganar wanda a yau a duniyancen ma wani lokaci sai ka taimaka.
Yadda ka gaya hakan ga malam, sai da muka yi magana shi, sai ya ce ma, sai yake ce mani, wani da ina tausan ka, amma yanzu kuma na ga kai ba abun tausayi ba. Tunda muna tare da shi sai ya ga da cewa akwai ababen da sai na mai su.
To, kamar mutane sun kaskantar da ilimi ne. Yaro zai taso a gida yana boko, ɗauki ɓangaren boko. Ya zaɓar ma kanshi ga fannin da yake so ya karanta, sai uban ya ce, a ai ba nan ba ake samun kuɗi, kai ba ka ganin ɗan wane ne da ya karanta kaza, yanzu ya gina wa uban gida, ya sayi mota, ya yi kaza. Alhali shi a rashin ba wannan fannin yake so. Kuma galibi abin da sauka yanzu mutanen sun yi mai da hankali ga ina ake samun kuɗi, saboda ilimin an daina mai hidima. 'Yan bokonmu da 'yan arabiyyanmu daidai da rubutu yanzu ba kowa ke rubutu ba. Wanda kaskanci ne wannan, kaskanci ne. Mutum yana ganin kai abun tausayi ne. Akwai yanzu, akwai doktan da na sani a ƙasar nan, digirin shi uku a hadisi. Muke hira da shi kai wannan matsalar. Ya ce min suna sallah da wani bawan Allah, sai yana ganin abin tausayi ne. Ya ce min wallahi al'azim ga azumi in aka zo rabon koko da ake yi a masallaci, yana daga cikin al'awa'il as-sabiqun al-awwaluna wajen kawo kofin shi na zuba mai koko. Ya ce rannan suna hira da shi, sai yake ce mai ya zo Faransa, ya zo Ingila a shekara ta kaza. Ya ce sai yana kallon shi kamar ko ƙarya ce yake. Shi yana ganin shi wani ya ku bayi, wani lokaci sai ya nemi taimako ma aure shi. Ya ce sai da suke hirar sai ce kai baka san wani bai ce baka san shi, ce dokta ne, digiri shi a boko ne. To kashi bokon ma da kake tunƙaho da ita yanzu, sai ka yi ta ka ida digirin ya zan sai ka naɗe shi, ka ga mutum yana tura baro kuma yana digiri a gida. Da haka ni abin da na gamsu da shi a ilimi dai, ba ilimin da za ka yi wanda ba zai ci amanar ka ba sai ilimin addini. Duk wani ilimi da za ka yi a duniya, in dai ba na addini ba, wallahi zai iya cin amanar ka. Da me cin amanar ilimi a wajenmu shine a waye gari kayan ilimin baka samu duniyar ba. To yanzu in kamar a waɗansu ƙasashe daji ne kake, kamar yanzu a Najeriya, Da yake sun ci gaba sosai a ɓangaren ilimi. Za a ga mutum da yana tura baro amma ya ce maka yana da digiri ɗaya, digiri biyu. To yanzu ko a nan ƙasar mutane na nan da digiri digiri. Yanzu kowa ma, wani ma yanzu ya koma sana'ar tantabaru, wani na sana'ar kaji, saboda mai yana ba harka ba ce. To ka gani, wani ma shushana ma yake da digirin, ya nemi aikin ya, tunda abin da ya ƙara dagula lamarin shine mai siyasa. Ka yi karatun, ga ka da kwalin, ha? Ga ka da kwalin, amma sai ka ji mutum yana mai ya yi neman aiki, ya yi har ya gaji, ya huta. In dai ba wata ONG ba ko wata société wadda ta privé ce ta ɗauke shi, to yana nan sai dai ya je ya kwantara. In ya zo ya shiga kwantara kuma ya ce an yi les 45 ba biya shi ba. Wannan a zancen da kenan, ce an yi les 45 ba biya shi ba. To kaga mai duk ilimin an waye gari ya, to kaga shi da mai ilimin addini asali ba kana shi da neman kuɗi ba ne, kana yi ne don kai ma addini hidima. Kuma in dai kana yi ma addini hidima ko, ni ba zan taɓa yadda kai ma Allah aiki ba Allah ya tozartar da kai. Ni ban taɓa imani da wannan ba. In dai Allah kake ma aiki, a ce Allah ya tozartar da kai, abadan ba za ta yi ba. Ko ɗan adam mutumin kirki ba zai ɗaure akuya a gida bai ki ciyar da ita, saboda zaman shi take. To ballantana kai tsammanin wai kana yi ma Allah aiki sannan kuma ya tozartar da kai. Shi yasa nake mamakin ɗaliban da suke bara, ka ɗalibi da har da shi ta Ƙur'ani ya zo ya zaman tahiya gaban wani mai kuɗi yana cewa yana da matsala kaza, a bashi taimako. An baka yau, an baka jiya, an baka shekaran jiya, har ya kai inda yanzu mutum yanka bata fuska yake. Me ya kama wannan kaskancin? Ka saki Allah. Duk wanda ya saki Allah ko zai wahala. Muhammad Nasiruddin Albani, karanta tarihin shi, irin talaucin da ya taso daga ciki, amma duba ƙarshen rayuwar shi. Da yawa za ka ga malamai haka, hatta a nan ƙasashen za ka akwai malamai da yawa wanda da farko sun taso cikin wahala, akwai wanda kuɗin haya aiki ne, amma daga baya Allah ya karrama su, sun samu duniyar, sai dai su taimaka. Da haka abin da nake so in ce da ƙarshe kawai shine ka yi ilimi don yi ma musulunci hidima, kawai shine manufa. Ba ana ilimi ba ne don neman kuɗi.